Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alheri a gare ku. Zuciya Rima, kashi na 48. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Allah, ka kare dukkanin musulmai ga afka irin wannan rayuwar. Ta ambata tare da sake fashewa da kuka, tana kankame shi, jikinta na rawa saboda asalin tsorata ta yi da jin halin da momi ke ciki. Don ba abin da take haskuwa so Ummi ta so sanyawa a wannan mugun halin. Allah ya jure da lamarin kanta. Allah, na gode maka da ka ba mahaifiyarmu kariya ba tare da iyawarmu ba. Alhamdulillah. Ya ambata cikin kunnenta. Sai ta sake shigewa jikinsa. A haka ya so mataka da ita zuwa ofis ɗin Dr. Idris da ke kusa da su. Ya sanar da ita saman sofa da ke ofis ɗin. Ya tsuguna a gabanta, ya sauke hannayen saman kinan ɗinta. Ya tsira mata idanu. Ta kalle shi, ya girgiza mata kai. Sai ta murmusa kaɗan. Ya jinjina mata kai, kana ya tashi ya zauna kusa da ita. Ta kwanta da fuskanta jikinsa. Ya kai hannu bayanta yana shafawa, a hankali ya soma magana. Dr. Idris ya sanar mana kina tare da Hafsat. Shi ne hankali na ya kasa kwanciya na biyo ki. Sai dai martan da na ji kina yi wa mara kunya ƙanwarsu Faisal ya sanya ni cikin damuwa. Kuma wallahi ta durƙusa gaban Ummi ta roƙe ta yafiya. Dai yanzu haka Faisal na kan hanya tafe da ita. Kalla ki gani. Ya miƙo mata wayar shi ta amsa, tana kallon saƙon da ya tura wa Faisal. Ne ya kawo Umaima ta gyara kuranta. Ko ya iso Kaduna ya koya mata hankali. Shi ne ya ba shi tabbacin sai ya kawo ta da kansa komai dare. Na gode zuciyata. Hakika ƙaunarmu da juna ya fi gaban wasa. Saboda damuwata naka ne, haka damuwarka nawa ne. Godiya mara iyaka, alfaharin family. Bakinsa ya saka a nata ta tallafe kansa domin ya samu damar aikata aikinsa da kyau. Alfaharin da nake yi da ke ya wuce furtawar baki. Ya ambata sanda ya cire bakinsa ƙasan lips ɗin ta tamkar wanda ya sha zuma. Na gode. Ban gamsu da wannan godiyar ba, sai kin taho mun je gida. Langaɓe kai ta ce, "Wayyo yayana, jinya fa na zo." Au, na tuna. Ya ambata yana sosa goshinsa. Siririyar dariya ta saki, ya koshin mace ta, ya tura hannu cikin riganta. Ta buɗe baki za ta fasa ihu, ya kulle bakin da tafin hannunsa. Yana kashe mata ido. Sai ta zame ta kwanta tana rintsa ido. Saboda tun da ta samu ciki, duk ya taɓa mata ƙirji, zafi suke mata. Ba ta dai sanar da shi ba ne. Matsan da ya musu ya sa ta riƙe masa hannu. Muryar tana rawa ta ce, "Allah suna zafi, ina tunanin ganin likitanka. Ina tunanin ganin likita, kada ya zo wani cutar da ke shirin kama ni." Janye hannunsa ya miƙe, ya tafi ya murzaki a ƙofar. Ya zo ya janye doguwar rigar sama tare da ɓalle bra, yana kallon su cikin nazari. Sai kuma ya sauke hannun saman tumbinta da har zuwa yanzu bai taso bai ce, "A nono cikin ne yake, sannan ba komai ba ne haka, wasu matan ke fama da zafi idan suna da ciki. Ki kwantar da hankalinki, lafiya ki lau. To alhamdulillah. Za ki soma awo cikin satin nan don na ji ya soma motsi." Ido ta zaro, ya janyo hannunta ya ɗora inda ta ji har bawon kaɗan kaɗan. Aikan sai ta janye hannunta tana kulle ido wai ta ji kunya. Kunnen ta ya ja yana cewa, "Su gulma manya." Dariya ta sanya tare da zame faɗin ta miƙa masa tana cewa, "Ka san inda za ka adana ta, dama ta dame ni." Hancinsa ya kai yana shaƙar ƙamshinta. Ta turo baki gaba ya rungume ta yana yi mata raɗa a kunne. Maƙin shalta ta ya komanna mata cizon wasa a wuya. Ta sabar za ta kubce, ya riƙe ta gam. Yana hura mata iskar bakinsa cikin kunne. Tsalle ta soma, ya janye jikinsa yana sakin murmushi saboda ya san wutar da ya kunna mata. Miƙa ta soma tana kallon cikin idanuwarsa cike da marailaita. Ya ware hannayensa yana zunkuɗa shalda alamun ba ruwansa. "Yaya, ba ka da dama wallahi. Ka sanya ni jin bacci alhalin jinya na zoyi. Ni dai kawai ka tafi, kada mu yi abin kunya a ofis ɗin sarki." Hannunta ya kama yana shirin yin magana aka soma nokin. Rima ta yi saurin gyara kanta tare da fuskar faɗinta. Ta cira cikin handbag ɗinta. Ya kalle ta cikin cije gefen baki. Ya isa ƙofar ya buɗe. Sai ga Dr. Idris ɗauke da jarirai biyu. Fuskarsa ba fara'a. A rikici Abdulbasit ke tambayar sa lafiya. "Alhamdulillah. An fito aiki cikin nasara. Yanzu haka tana ɗakin hutu har ta farka, tana kiran matarka. Sai dai mun rasa babies ɗin duka. Nan twins ne mata." "Ayya, sorry doctor. Allah ya ba su ba da masu rayuwa. Amin." Kallon jariran Rima ke tamkar su buɗe ido. Sai ta kalli dakta ta ce, "Mamansu ta gansu kuwa?"
Eh, amma bayan sun koma ga mahaliccinmu. Oh, wai da ransu aka ciro su? Eh, sai da iskan duniya kawai suka shaƙa numfashinsu ya ɗauke mu. Wanda dama na yi zargin da kamar wuya su rayu, saboda yadda cibiya ta naɗe musu wuya, sai da muka warware musu ga ruwan naƙuda da suka sha. Ayya, Allah ya sa masu cetonmu ne. Amin. Jikin Abdulbasit da Rima duk yayi sanyi. Aka suka nufo zuwa ɗakin da Hafsat take. Da sun samu ta koma bacci. Sai Abdulbasit da Haris suka fice don yi wa yaran sutura. Aka bari ma wacce ta zauna gaban Hafsat. Tana ta tofa mata addu'ar samuwar sauƙi ga mara lafiya. Zuciyarta cike da tsoron haihuwa, duk da tana da tabbacin kowa da irin yadda yake zo masa. Umaru ta yi nadama furucin da ta yi wa Ummi, don ba dan Faisal na kusa ba, da Fahad ya karya ta saboda maruka masu kyau ya zabga mata da kai mata harbi da kafa. Sai da bai same ta ba, zama wata wacce ta san abin da ke shirin aikata mata. Domin ya taɓa karya ta a kafa sai da take yarinya. Haka suka biyo hanya, Faisal na ta yi mata nasiha, wanda tun tana jin haushinsa har ta soma sauraron sa. Jikinta na ƙara yin sanyi, musamman da yadda ta samu ta tarin ɗagawan mahaifiyarsu. Yanzu ga ta nan cikin ƙasƙantacciyar rayuwa na gujewa hankali. Kuka ta riƙa yi tana tuba ma Allah a fili, wanda hakan ya faranta ran Faisal har ya kira Fahad ya saurari abin da ke faruwa. Shi ma godiya ya ga Allah tare da ƙara yi wa Umaima nasiha mai ratsa zuciya. Ta ba shi haƙuri tare da yi masa alƙawarin canzawa zuwa yadda suke son ta kasance, wato mutumiyar kirki irin ‘'yar uwarta Hafsat. Bayan Isha'i suka iso garin Abuja, inda direct asibiti suka nufa. Lokacin Hafsat na zaune, Rima na bata ruwan ti saboda ta yi tusa hancin ya koma normal, kamar yadda mafi yawan likitoci suke son a yi kafin soma cin komai ga wanda aka yi wa aiki. Kunya ce ta ziyarci Umaima, sai ta tsaya a bakin ƙofa kanta a sunkuye, ta kasa kallon idanun Rima. Kallon banza Rima ta auna mata tare da miƙewa ta shige toilet. Yayi, mai ke faruwa? Hafsat ta furta a hankali. Zama Faisal ya inda Rima ta tashi ya ci gaba da bata tea ɗin. Yana bata labarin abin da ya faru. Kallon Umaima ta sai ta zame ta kwanta ba tare da ta furta komai ba. Zuwa san ta ce, "Yaya, shine Rima za ta wuce. Ko ba na son ganin ta. Za ta koma inda ta fito. Rima ta ishe ni ƴar uwar rufin asiri. Za ta je, amma sai sun shirya da Rima. Domin haɗin kan ku muke buƙata, wanda shine zai kai mu ga samun nasarar haɗe kan zuri'ar mu baki ɗaya. Da haka kada ki sake furta kalamin da kika yi ma yayanki, saboda ta yi tuban da ake so na yin alƙawarin ba za ta sake koma ga zunubin da take aikatawa ba. Kuma na amince za ta dawo yadda muke fatan ganin ku tun kuna yara, wato masu tarbiyya ta kowane fuska. Ki yi haƙuri yaya Umaima, ta wani jiɗiminki sai ki kira min momi, ina kiwon muryarta da maganinta, ina ga daga nan Kaduna za mu wuce ta kula da ni. Wallahi tunda na farka ita ke zuciyata, ina jin kamar na yi ta kuka saboda son ganinta." Kukan da Umaima ke ɓoyewa ne ya fito fili. Ta so ta kama hannun Hafsat tana cewa, "My sister, na yi kuskure wanda ba su ta inda zan gyara ba. Hakika ina cikin ibtila'in rayuwa. Ki yafe min zuga mummy da na riƙa yi tana tada ni son zuciya ya jagorance mu afkawa mu cikin sa. Don Allah ki yafe min ƴar uwata." Na yafe miki antina. Yanzu ya momi na? Kallon Faisal ta yi ya girgiza mata kai cikin dabara sai ta ce, "Tana lafiya lau, amma batun komawa wurin ta ki shanye. Ummi za ta kula da ke. Na amince ita da mutum ne kirkici mai sai ka kai ga mai shari." Limshe idanuwa ta tsira a ƙofar bayi ido, sai da suka bai ga Rima ta tsaye fuskanta da ruwa alamun alwala ta yau. Ta kuwa ta so mai ta iso gaban Faisal tare da kallon Umaima ta ce, "Kin amince Ummi uwa ta gari ce da za ta iya kula da ƙanwarki ba cuta ba cutarwa?" Sosai kuwa, kuma don Allah ki yafe min kalaman ɗazu da na furta akan Ummi. Na gane kurina, ba zan sake furta shi ga kowa ba da yardar Allah. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin ƴan uwa. Ta ambata cikin kallon nutsuwar da ya bayyana a jiki da fuskar Rima, saboda ta jima bata ganta ido da ido ba. Zan wuce gida ga Umaima nan ta kwana da ke. Insha Allah gobe zan iso da wuri. Me za ki ci na dafo miki? Ta yi farcin tana kallon idanun Hafsa da ya zurma ciki kaɗan. Ba na son ki tafi, don Allah ki zauna da ni. Ita anti Umaima gidan Ummi za ta kwana domin ta sake gane wace ce Ummi, wadda nake da burin ta isarwa da mummy saƙo mafi daɗi da za ta janye daga ginin tokar da take kai zuwa na tobali mai ƙarko, saboda na tabbata a zaman A wannan kaɗai zai sa ‘yar uwata ta ƙara gane dalilin da ya sa Abba ya dawo da Ummi cikin zuri'armu. Tabbas Hafsat, zancen ke gaskiya ne. Faisal ya furta yana dokan murmushi. Shiru duk suka yi zuwa can Faisal ya miƙe yana cewa, Abdulbasit ya sanar min da jariran sun koma ga Allah. Allah ya baki lafiya ya kawo masu tsayawa ba da jimawa ba. Amin. Rima ta ambata tana kallon idanun Hafsat cikin murmushi. Kau da kai ta yi, Ummi ta matso ta rungume tana shafan bayanta. Zan ta sake ta ta kalli Rima ta ce, "Mun gode sista, don Allah daga yau ki ɗauke ni tamkar sanaya. Na yi alƙawarin zan yi miki yaya ta gari. Kada ki damu, komai ya wuce. Allah ya ƙara haɗe kanmu. Amin, na gode." Daga haka suka fice zuwa gidan Ummi. Rima ta matso ta zauna tana kallon Hafsa da ta afka cikin tunani. Ki bar wa Allah dukkan damuwar ki ƴar uwa, dan shine zai kawo miki ɗauki. Sannan in dai aka rasa babies ne, to ki kwantar da hankalinki. Ina da tabbacin wata 3 zuwa 2 kacal za ki juya mahaifa da wasu, wataƙila ma 'yan huɗu za ki bamu. Girgiza kai ta tana cewa, wallahi rashin yaran bai dame ni ba, kamar yadda nake jin damuwa da lamarin momi. Shin ko mutuwa zan yi ba mu sake haɗuwa da juna ba? Ki yi addu'ar tafiya da damuwa sista. Momi tana lafiya, za ki ganta insha Allah. Jinjina kai ta yi tare da lumshe idanuwa. Kallon tausayi Rima ta bi ta da shi. Tana jinjina ƙaunar uwa da ɗiyoyinta, wanda Allah ne kaɗai san adadin zafinsa gami da faɗinsa. Kiran Abdulbasit ne ya shigo wayarta. Ta kalli Hafsa tana sake murmushi. Ita ma martani ta maida mata tana cewa, "Daga ki matsa can ki soyayya, kada ki lalata wa mai dai mata." Bata kula ta ba sai daga kiran da ta yi. Ta yi ƙasa da murya tare da jan kujera ta yi nesa da Hafsat. Girgiza kai kawai ta tana jinjina ƙaunar ma'auratan da baya tsufa ko kaɗan. Umaru ta ga abin da ‘yan uwanta ke faɗa mata na halayyar Ummi, ganin idonta, domin fir Ummi ta ƙi bari ta durƙusa mata. Haƙurin shi ma ta hana ta furta kalma, sai kawai ta kama hannun Abba ta fashe da kuka tana cewa, "Na bi Allah da manzansa, na bi ku Abba, wallahi na tuba ba zan sake aibata uwar arziki ba, da Allah ku saka min albarka da bakin ku mai tsarki." Sosai ta karya masa zuciya ya soma rarrashinta da kalamai masu sanyi. Yana kulle baki Ummi ta ɗora da nata har suka samu ta shiru. Sai kuma suka so mu tattauna lamuran momi, inda Ummi ta so a dawo da ita garin Abuja ko a fita da ita waje har zuwa sadda za ta samu lafiya. Amma Abba ya nuna ƙin amincewa da ko ɗaya. Za ta soma magiya ya ɗaga mata hannu yana cewa, "Wannan laruran da ya samu Khadijatu izina ce ga mata irinta, musamman ƙawayenta da sheɗan ya gama yi wa fitsari a ka. Saboda haka ba inda zan kai ta, ko ban amince wani ya kai ta ba. In Allah ya nufa tana da rabon warkewa a nan, to Allah ya nuna mana lokacin. Amin." Suka amsa cikin sanyin jiki. Satin Hafsat ɗaya lafiya ya wadace ta. Aka sallami ta dawo gidan Ummi, inda mami ke shigowa kullum safe da yamma tana ba ta kula, saboda ita ma Ummi kula take da kanta. Rima duk bayan kwana 2 take zuwa ganin su, wanda a tsakanin kowa ya fahimci ƙaruwan da ta samu. Sai fatan alkhairi ake yi musu, inda Rima ke cike da kunya. Shi ko Abdulbasit amsa yake da amin, ba abin da ya dame shi. Duk bayan labarin ga Hafsat, haka nan da aka sanar da ita halin da mahaifiyarta ke ciki, saboda yadda ta damu da son jin muryarta. Akan ta yi kuka mai isarta, har ta saka wasu zub da hawaye. Sanda ta yi 40 mijinta ya kai ta duba jikinta. Aikan a rikici suka dawo Abuja, saboda halin da ta samu mami ba daɗin gani. Hauka ta bugan cikin mari, saboda gudun take sanyi. Umaru ke tare da ita a koda yaushe, hannu da riƙe da carbi cikin tuban mu Allah. Sai dai da tafiya yayi nisa ta so mu gazawa. Yaran ta biyu suna buƙatar kulawanta. Bayan wata 5, lamura sun daidaita inda iyalan Abba Alƙali suka haɗe kansu da na Abbi. Zamin lafiya da ƙaunar juna son barka. Maman Hafsat dai ciwon hauka ya tabbata gare ta, inda zuwa yanzu ba abin da take sai ɓaɓɓaka dariya. A watannin har Sadiya an kai ta bisa jajircewa Abbi da Abdulbasit, wanda suka ciyo kan Abba da ƙyar, amma lamarin ba sauƙi. Dole aka dawo da ita gida, aka sami 'yan aiki na kula da ita, tunda ba ta duka sai dai dariya da uban surutu. Ko bacci za ta yi sai an ba ta maganin bacci, idan ba haka ba sai ta kwanta yin tana maganar dariya, inda ba abin da take faɗa sai mugun abin da ta aikata. Tun hankalin yaran tana tashi har suka bar wa Allah, tare da roƙa mata gafararsa, domin sun sadakar ba ta taɓa warkewa ba. Duba da yadda kullum abin nata ya ƙara yin gaba. Cikin Rima ya shiga watan haihuwa ya zama komai sai da dabara take yin sa.
Duk da bai yi girma ba, amma tana jin nauyi, sai ƙorafin ciwon ƙafa take. Don wata rana kasa jurewa take ta saka Abdulbasit a gaba ta yi ta kuka. Ya yi ta rarrashinta tare da bata labarin falalar da mace mai ciki take samu har zuwa sanda za ta haihu. Da alama dai laulayin da bata yi ba shine da cikin ya tsufa take yi mai zafi. A yau Juma'a Abdulbasit ya yi nisan zango, wanda tunda ta soma laulayin ne ya daina nisa da gida. Faisal da Saifullahi suke kula da mafi yawan ayyukansa, domin shi ma Saifullah kasuwanci na son ƙwace shi daga aikin kotu. Garin Mina suka tafi da su Mami tare da Saifullah yi wa Dr. Haris ta'aziyar rasuwar kakan su Mamma, wanda a ranar ake yin addu'ar bakwai. Mubina ta shiga damuwa matuƙa saboda ta fi shakuwa da ita sama da mahaifanta. Halin da ta shiga ne Allah ya taimake ta, mijinta ya janye ƙudurinsa na ƙara aure, amma ya tabbatar mata idan bata gyara ba, zama da kishiya wajibi ne a gare ta. Hakan nan cikin zaman makoki ta soma gane karatun da ke son ta ɗauka ba don ranta ya so ba. Sai dai mai mara mata baya ƙasa ya rufe idonta, ta kusan mahaifiyarta za ta iya shige masa gaba a kawo masa ajalinta na bakinta. A burin Abdulbasit suna yin gaisuwar su juyo, sai dai mami ta za su zuwa gidan wata ƙawarta Sanata Aisha inda suka shantake. Sai kallon agogo yake yana jin tsaki saboda ya san barin ma da ya tafi tana bacci, bai kuma bar mata na da ta gane inda ya tafi ba. Wanda ya soma kira yana kashi, wanda ya san hakan zai faru, din ta ce karansa na saka mata ciwon kai, kuma haskenta a salin na kashe mata idanu. Murmushi ne ya subuce masa tun da take sanar da shi, wanda abu na rigima ce sallah kawai. Wayan momi ya kira saboda yanzu ita ce mai goya masa baya ba dogon sharhi. Tana ɗauka ya mararece murya ya ce, "Don Allah momi, ku fito na bar ɗiyarki ita kaɗai, gashi ba ta da lafiya." "Oke, muna zuwa." Ta ambata tana dariya. Wanda ya jiyo muryar mami na ƙorafin rashin kunyarsa. Ba su ƙara mintoci 5 ba suka fito. Ya zauna a direba seat, sai Abdullahi ya koma inda ya tashi. Suna fita hanya ya ƙara speed, wanda duk maganar su Ummi bai sa ya rage gudun ba. Kan dole suka yi shiru. Sai ya kunna karatun Ƙur'ani suka yi lim suna saurare. Cikin amincin Allah suka shigo garin Abuja. Suna zuwa hanyar da zai kai su zuwa gidan Abbi ya yi fakin. Sai Abdullahi ya amsa tuƙin, shi kuma ya rissuna yana cewa su Ummi, "Allah huta gajiya iyayen arziki. Insha Allah gobe da safe zan shigo, ban gajiya." Amsawa suka yi ba tare da jin zancen ba. Sai Abdullahi na dariya ya kunna motar ya wuce. Shi kuma ya tsaya ya mintoci. Sai ga Fahad ya iso ya shigo. Suna taɓa hira. Suna isa gate suka yi sallama saboda yana cikin uzuri ne ya taso shi. Yana shiga gidan security suka taso fuskar cike da fara'a. Ya kalle su a cike da son ƙarin bayani. Sai ɗayan cikinsu ya ce, "Barka da dawowa yallaɓai." Yauwa, zai wuce ɗayan ya sake cewa, "Albishir mai daɗi yallaɓai, your wife ta sauka ba da jimawa ba, yanzu haka tana ci." Ai bai tsaya jin ƙarshen magana ba ya ruga da gudu kamar yaro. Suka raka shi da murmushi. Yana shiga falon kukan bebi ya masa maraba. Ɗakin da ke jiyo kukan ya nufa ya tura ƙofar. Dr. Laila ya hango na saka masa kaya yayin da yake jiyo ƙorafin Rima a cikin bedroom da takan huta in tana son kaɗaici. Muryar Dr. Mira na fitowa ƙasa-ƙasa. Na ya nufa domin can zuciyarsa ta fi karkata sama da wurin yaron. Ya yi dokin yana cewa, "Na zo gyara kayana, Dr. NA a buɗe mun ƙofa." Buɗewa ta kaɗan tana cewa, "Ba aikinka ba ne, dan jini ake kwashe mata gudun ciwon ciki. Duk na gama, suna ba maka sauran aikin yallaɓai." Shiga yake sanyi kawai ta yi saurin mai da ƙofar ta kulle. Yana jin Rima na ƴar ƙara cikin jan zafi, alamun zafi take ji. Juyawa cikin damuwa, da Laila ta girgiza masa kai tana cewa, "Ai ba sauran damuwa da ya rage maka yallaɓai, domin ka samu lafiyayyen baby boy. Dadinsa, sannan matarka ta cika jaruma domin ita kaɗai ta haihu. Yanke cibiya ce ya mata wahala. Sai ta kira ni lokacin ina tare da Dr. Mira. Shi ne muka taho zuwa mu security ɗin suka san ta sauka. To ka gode wa Allah dan iyalanka suna cikin ƙoshin lafiya. Ba da jimawa ba za ta fito." Sujada yana miƙa godiya ga Allah. Ya jima sannan ya ɗago yana kallon yaron da ke ta tsotson babban yatsa. Hannu ya miƙa ya amshe shi ya manna a ƙirjinsa. Hawayen farin ciki na bin cek ɗinsa. Dr. Laila na ta kallon sa na murmushi ba tare da ta furta komai ba saboda ta san kukan ne ke yin kansa. Su masu sauraro, ba mu dakata a nan. Assalamu alaikum. Masu sauraro.